Ya gabata. Mun kwana ne a inda jikin Yaya Habi ya yi matuƙar yin sanyi. Ashe abin da take tunani ba haka ba ne. Ta yi tsammanin zuwa yanzu Ma'aruf ya fi Samiha komai. To ashe har yanzu rufin asirin Samiha da shi Ma'aruf yake takama. Abin bai yi mata daɗi ba. Lallai dole Samiha ta yi abin da ranta yake so. Amma duk da hakan nan bata isa ba, ta kuma yi kaɗan. A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Yaya Habi ta dube shi cikin damuwa ta ce da shi, amma ban ji daɗin jin wannan maganar ba. To idan babu dama ka canza wata sana'ar mana, amma wannan sana'a ai babu falala, shekara da shekaru, haba, sai aikin yawo a sama kamar wani tsuntsu. Alhaji Ma'aruf ya ce ni ma ina wannan tunanin na canza sana'a, don haka idan Allah ya yarda zan yi tunanin abin da ya dace. Ta kaɗa kai ta ce to Allah ya taimaka, batun Samiha kuma ka taka mata birki, don ba shi yiwuwa ta je tana faɗin sirrinka da ba kowa ne ya sani ba, ta je tana faɗi ma ƙawayenta. Ko da yake Allah kaɗai ma ya san wanda ta faɗa mawa, kamar ƙawar tata, gama ba ta da kunya don ƙirƙi rage ma ta mare na a kumatu. Yin hakan kuwa ai shi ne babban kuskure na ƙarshe da za ta afka a rayuwarta. Don sai na sa an ɗaure ta har sai igiya ta yi rara. Yaya Habi ta ce, kai dai Allah ya kyauta kawai. Ya nisa ya ce, zan yi wa tufkar hanci Yaya Habi. Ta gyara zama ta ce da shi, abin da ya dace kenan ka yi, amma yaushe rayuwa za ta ci gaba da haka? Mata na faɗin sirrin mijinta a duniya. Ya jinjina kai ya ce, kin samu ganin likitan kuwa? Ta amsa masa da cewa na gan shi, ya rubuta mini magunguna kuma na saya 10,000 nan da ka bani kaf sai da suka shige a wurin sayan magani. Kuɗin motar dawowa ma sai da dabara. Yaya Habi ba a rabo da ƙarya, domin dai ko ₦3,000 ba ta kashe ba. Alhaji Ma'aruf ya ce, Allah dai ya ƙara lafiya. Ya karkace ya fiddo bandir-bandir ɗin kuɗi har ₦60,000 ya miƙa mata. To ga wannan sai ki riƙe domin zan kwana biyu ban zo ba, saboda ina sa ran tafiya ƙasar Italy jibi idan Allah ya kai mu. Yaya Habi ta ce, to Allah ya dawo da kai lafiya, Allah ya kiyaye. Ya ce amin, ina kuma ƙara roƙonki, ki ƙara haƙuri a game da al'amarin Samiha, komai yana da iyaka. Sai ɗan murmushi ta ce, Ma'aruf kenan, ai kai ma ka san ba na iya yin fushi da abin da ka ajiye a matsayin naka ne, don haka ba zan yi fushi da matarka ba. Ya ji daɗin maganar tata ya ce da ita, to godiya nake. Haka suka ci gaba da tattaunawarsu. A nan ya yi sallar la'asar, sai bayan sallar la'asar ɗin ne sannan ya yi sallama da Yaya Habi ya kama hanyar garin Kano. Zuciyarsa cike da mamaki da jin zafin Samiha, dalilin sirrinsa da take faɗa wa ƙawayenta. Abin ya ɗaure masa kai, domin yadda Samiha take ƙaunarsa, bai yi zaton za ta kasa ajiye masa sirrinsa ba, ko da kuwa menene a tsakaninsu. Yau, Dr. Samiha da kanta ta shiga kicin, ta girka wa Alhaji Ma'aruf abincinsa na dare. Tuwo ta tuƙa masa miyar ɗanyen kuɓewa, ta sha naman rago da mai shanu. Duk ta yi haka ne domin ta burge shi, don bata san da wacce zai dawo mata ba daga garin Daura. Don haka ta sa makanta ko ma da menene zai dawo tana da wuyan ɗauka. Za kuma ta ɗauka ba tare da ta biye masa ba sun raba abin faɗa kamar yadda Yaya Habin take buƙata. Amma ga mamakin ta dawowar Alhaji Ma'aruf ƙarfe 8:10 na dare bai shigo mata da wani hargagi ko ɓacin rai ba, amma duk da hakan nan bata ji daɗin irin kallon da yake mata ba. Suna kan tebur tare suna cin abinci, ya ɗago ya ɗan dube ta, babu yabo babu fallasa yake da ita. Kin tuna da ni ne yau kika shiga kicin da kanki? Ta ɗan dube shi ita ma ta ce da shi, dama rashin lokaci ne ke hana ni shiga kicin ɗin, amma yau ban je aiki ba kwata-kwata, kuma nauyin da jikina ya yi min na zazzaɓi ya ɗan sauka, don haka na shiga kicin ɗin da kaina tun da zan iya, ina kuma fatan girki nawa ya sami yabawa a gare ka. Kai kawai ya jijjiga mata ba tare da yayi magana ba, shi ne ya fara tashi ya shiga ɗakinsa. Ita ma sai da ta kammala komai na al'adar rayuwarta kafin ta kwanta barci.
Sannan ta nufi ɗakin mai gidan nata. Tana tura ƙofa ta tadda wutar ɗakin a kashe, tabbatar mai ɗakin ya yi barci. Ta girgiza kai ta juya za ta fita, sai ta ga haske ya wadaci ɗakin a sakamakon wutar da Alhaji Ma'aruf ya kunna. Lokaci ɗaya kuma yana mai faɗin, "Ki dawo, ina da magana da ke." A hankali ta juyo da baya ta dawo ta samu gefen gado ta zauna tana fuskantar sa, wanda shi ma ya tashi daga kwancen da yake ya zauna yana kallon ta da fuska mai cike da ɓacin rai da damuwa. Ya tsare ta da irin kallon da ta tsana a rayuwanta. "Baban Ihsan, ni kuwa na tsani irin wannan kallon da kake yi mini tun dawowarka, domin kallo ne mai cike da tambaya." Ya numfasa ya ce da ita, "Ƙwarai kuwa, kallo ne mai cike da alamomin tambaya wanda nake son na yi miki su yanzu nan." Bata ce masa komai ba illa ci gaba da sauraron sa da ta yi. Ya ci gaba da cewa, "Me yasa kike da sha'awar fallashe asirin da ke tsakanin mu da ke ne? Me yasa kika gaya wa Zainab yarjejeniyar da ke tsakanin mu, wanda har yasa take goron min da cewar kafin na ɗinka miki zani ke kika fara ɗinka min riga da wando?" Dr. Samiha ta numfasa, ko bai faɗa ba ta san daga inda maganar ta fito. Yaya Habi ce ta gaya masa, tunda kuma ta san an yi ba za ta taɓa ƙaryatawa ba, domin abin da duk Ma'aruf yake nufi ba haka ba ne. Ta ɗago ta dube shi sannan ta ce da shi, "Na san yaya Habi ce ta gaya maka wannan maganar. Abin da ta faɗa maka kuma an yi, to amma ina son ka fahimce ni, ko kaɗan abin da kuke zato daga kai har yaya Habi ɗin ba haka ba ne, domin tun da nake ban taɓa gaya wa wani batun abin da na mallaka maka ba, na bar shi a matsayin sirri, domin kai mijina ne, ni mai rufa maka asiri ne duniya da lahira. Idan kuma har zan baka abu na koma ina yama ina baka, ai ban ga amfanin abin da na bakan ba. Balle abin nan ba kyauta ba ne, har abada ba ni da tunanin faɗa wa kowa maganar nan." Ya tsare ta da ido ya ce da ita, "Idan har baki faɗa wa kowa ba, me maganganun Zainab ke nufi ne?" Ta girgiza kai ta ce, magana ce kawai ta zo mata akan gaba. Bacin ran maganganun yaya Habi ya sa Zainab furta duk abin da ta furta. Amma na roƙe ka, idan har baka yarda da abin da na gaya maka ba, to don Allah ka yi haƙuri. Na ji na kuma ɗau laifin, a yi min afuwa, domin ba na ƙaunar duk wani abu da zai samu dinga samun irin saɓanin da muka samu a da. Ina son mu ci gaba da zaman lafiya kamar yadda muka yi a baya, domin hakan zai iya zama barazana a gare mu, zai iya kawo ƙarshen farin ciki na. Kada kuma ka manta da cewa yanzu da da sam ba ɗaya ba ne, yanzu muna da ‘yan mata a gabanmu, wanda ya kamata ya kuma dace a ce sun yi koyin rayuwar aure na ƙwarai a gare mu, ba muguwar rayuwa ba, domin wata rana za mu aurar da su. Alhaji Ma'aruf ya zuba mata ido, gaba ɗaya ta gama kashe masa jiki da kalamanta. Ya ɗan fuskance ta ya ce da ita, "Na ji Samiha, ni kaina ina kwaɗayin mu ci gaba da zaman lafiya. To amma ke ce ke neman rushe komai, domin ke kanki kin san muhimmancin yayi Habi a gare ni. Kin san yadda nake jin ta a raina, ba don komai ba sai don ita ce kaɗai mun da kuma halaccin da ta min a rayuwata. Biyayya ya zama dole ne mata shi, saboda ina son ki ne kawai da yasa bana biye wa yaya Habi a yanzu. To amma halayen da kike nuna mata a gaskiya idan baki daina ba, su ne mataki na farko na kawo ƙarshen jituwa a tsakaninmu da ke. Duk abin da ke miki ban ce ki rama ba, tun da ke ce a ƙasanta. Ni kaina da kike aure a ƙasanta nake, ina sha'awar ku yi zaman lafiya. Ba na son kishin da kike yi da ita, domin kowa da matsayinsa." Dr. Samiha ta juya tana kallon sa tace da shi, "Ni ba na kishi da yaya Habi, ita ce take kishi da ni." Ya girgiza kai ya ce, "Na san halin kowa a cikin ku, don haka a kishinki na san dole ki yi kishi da yaya Habi, tunda ina son yayata. Ni wannan kishin naki ya fara ɓata min rai." Sai ɗan murmushi take da shi, "Baban Ihsan kenan, a da ni ina da ƙuruciya na yi kishi, amma a yanzu Allah ya sauwaƙe mini. Ai ba Samihar da ba ce, na canza kwata-kwata."
Ya daɗe yana kallonta yana kuma nazarin maganar tata, amma ya kasa gaskanta maganar domin sanin haukan kishinta a lokacin ƙuruciyarta. Ta ci gaba da cewa, don haka in dai maganar Yaya Habi ce za ta ƙara maido mana da hannun agogo baya, to na ji na ɗauka, zan daure wa kaina akan halayenta, zan kasance mai ƙara yi mata biyayya fiye da yadda nake yi mata a da. Matuƙar zan samu zaman lafiya da kai, to babu abin da ba zan iya yi ba. Ya ji daɗin maganar ta ce da ita, to shi kenan, Allah ya baki ikon cika alƙawari, ta ce da shi amin. Allah ya ƙara mana zaman lafiya, ya ƙara cewa amin. Tsakanin miji da mata aka ce sai Allah, duk wanda ya shiga kunya zai ji, domin dai Samiha sabon mijinta yadda yake so, domin kawo kwanciyar hankali a tsakaninsu. Wannan tafiyar ma babu kunya babu tsoron Allah da Surayya Alhaji Ma'aruf ya shirya tafiyar. Ita kanta Surayya abin da ta ɗaukar waranta shine Alhaji Ma'aruf ya maida ta jaka ne wacce bata san abin da take yi ba. To haka ne mana, ba zai iya aurenta ba, amma zai iya ɗaukar ta ya kai ta ko ina da ya ga dama da ita domin samun jin daɗinsa. Saboda ya ɗauke ta sakarya marar mafaɗi. To alhamdulillahi, ita ma a yanzu ta yi karatun ta nutsu, ta kuma yi wa kanta faɗa, aure za ta yi. Wannan tafiyar ita ce tafiya ta ƙarshe da za ta yi tare da Alhaji Ma'aruf. Ita ma tafiyar tana da dalili ne wanda bai wuce za ta ƙwaƙuli kuɗin da za ta yi odar kayan ɗakinta daga can ƙasar Italy ba. Idan ya so tana iya gaya masa cewa sari za ta yi, za ta sayar idan suka dawo Najeriya. Domin dai ko kaɗan ba ta sani sun cewa za ta yi aure, sai komai ya gama daidaita, sai kuma ta cimma burinta na wajen bayyana wa matarsa ainihin kalar mijin nata. Dan tana son kamar yadda za ta rabu da shi da tabon butulcin da ya yi mata na ƙin aurenta, to shi ma dole ta dasa masa tabo mai wuyar fita cikin zuciyarsa, zai san bariki ba ƙarya ba ce. Alhaji Ma'aruf da Surayya sun sauka ƙasar Italy da kwana 5 lokacin ziyarar su Ihsan da Najuwa ya zo, da yake Lahadin ƙarshen wata ne suke zuwa ziyarar, ya sa tun ranar Asabar Dr. Samiha ta gama yi musu sayayyar kayan abinci, komai sai shida aka saya musu, wato kowa uku uku kenan. Washe gari ko tun safe Rabi ke ɗawainiyar yi musu miya kala biyu, ɗaya zalla kifi ne, ɗaya kuma zalla nama ne. Ta samu kammala komai a kan lokaci, don haka ƙarfe 12:16 daidai Dr. Samiha ta isa makarantar Sanajuwa. Duk ta ƙosa ta yi tozali da 'yan matan nata waɗanda take kwana take take da tunaninsu, da tunanin yadda za ta inganta rayuwarsu da kuma tarbiyyarsu. Tana zaune kan kujera, Najuwa da Ihsan suna jikinta, kowace ta yi lamau tana jin ɗumin jikin Dr. SS Daura. A yayin da gefe ɗaya ƙawayensu ne suke ta yin tururuwa zuwa gaida mahaifiyar ƙawayen nasu, duk da dai jama'ar kusan duk na Ihsan ne, kasancewar sam ita ba su da girman kai, tana kuma da sakin fuska da son yin mu'amala da jama'a. Koyaushe bakinta a buɗe yake, kafin kuma ka yi mata magana ita za ta fara yi maka, ba ta da fushi, ba ta da kyama, don haka kowa nata ne. Dalilin hakan yasa take da matuƙar jama'a, take da farin jini, kowa ya santa. Saɓanin Najuwa da ta ɗau wani baƙin girman kai ta ɗora wa kanta, magana sai ta ga damar yi maka, kullum cikin tsare gida take, wai kada a raina ta. Idan ta fuskanci ke ɗar talaka ce, sam ba ta son yin mu'amala da ke. Amma idan ta laƙanci ke ‘yar wani ce, kafin ma ki yi mata magana, ita za ta fara yi miki magana. Ta ɗauki kanta tamkar ‘yar wani, domin dai ko da Dr. Samiha ta ce ta mai da gidanta tamkar gidansu, ta kuma ɗauke ta tamkar mahaifiyarta. Ai ba cewa ta yi ta manta da mafarinta ba, ba cewa ta yi ta manta da ko ita wace ce ba. Har kullum ya kamata ta dinga tunawa da cewa ita ‘yar gidan Malam Musa Majimi ne, ba ‘yar Alhaji Ma'aruf Nasir Daura ba ce. Sannan ne kuma fitaccen ɗan kasuwa na jiwa kenan masu gari. Ko da yake an ce Dama sau ɗaya take zuwa maka a rayuwa, idan kuma ka samu rana ai sai kai shanya. Bayan lafawar 'yan zuwa gaida da SS Zaura, haka ta sa 'ya'yan nata a gaba tana tambayar kowa matsalarsa, ina za su ga wata matsala, tunda Dr. SS Zaura a tsaye take a wajen tabbatar musu da duk wani abin sha'awa ko buƙatar su. Don haka suka tabbatar mata da cewa ba ta da wata matsala da ya wuce ta jarabawar da take gabansa a yanzu. Ta yi masa addu'a da fatan samun nasara a jarabawar. Bata bar makarantar ba har sai da aka kaɗa kararrawa. A nan ta damƙa ma kowannensu ₦5,000-5,000, tunda suna da ragowar kuɗi a hannunsu. Da za su rabu duka daga Najuwa har Ihsan, babu wanda bai yi ƙwalla ba. Ita kan dakta ta dake sai dariya kawai take yi musu, ko da take tuƙi don komawa gida. Murmushi kawai take yi idan ta tuna yadda suka kankane ta suna hawaye. A har kullum idan ta je ta ga 'ya'yan nata sai ta ji duk wani baƙin cikin ta ya kau, farin ciki ya baibaye ta. Ko tunawa da su ta yi sai ta sami annishuwa da jin daɗi a rayuwarta. Ita kanta wani lokacin har mamakin yadda take ƙaunar Najuwa take yi. Yadda ta ɗauki Ihsan haka ta ɗauke ta ita ma, bambancin su kawai ita ta haifi Ihsan, ta kuma fi jin ta a ranta fiye da Najuwa, amma haƙiƙa tana ƙaunar Najuwa, ko ba don komai ba don ta kawo farin ciki da annishuwa a rayuwar gudan jininta wato Ihsan. Dr. S.A. Zaura ta manta da duk wani abu da ya faru tsakaninta da Yaya Habi, idan ma akwai abin da ya dame ta a yanzu bai wuce yadda idan mijinta ya dawo daga wannan tafiyar za ta san duk yadda ta yi ta kulle duk wata ƙofa da Yaya Habi za ta samu kafar ɓata tsakaninsu. Ta ɓangaren Alhaji Ma'aruf kuwa yana can ƙasar Italy tare da Surayya. Ta sakar masa komai nata, duk abin da yake so shi take yi masa. Duk iya wani gwaninta kamar da ke zuciyar ɗa namiji, Surayya ta gama da Alhaji Ma'aruf. Ba don komai ba sai don ta samu abin da take son ta samu. Ko da yake a ganinta ba ta yi asara ba, tunda ai ta yi nasara ya mallaka mata kuɗaɗe maƙudai da ita kanta sai da ta yi mamaki don ba ta yi tsammani ba. Kai tsaye gadajen Italiyan na garari guda biyu da kujeru na alfarma da kafet da katon talabijin mai barazanan cinye bango guda su ta yi oda. Duk kuma wani tuku-tukun shigo mata da kayan Ma'aruf ne ya yi, wanda shi kansa ba ƙaramin kuɗi ya kashe mata ba kafin a samu damar turo da kayan Najeriya. Har yana yi mata tsiya da cewa irin wannan wahala haka da kika sa ni, lallai dole ne ma a raba ribar nan. Sai fari da fararen idanuwanta ta ce da shi, idan ma uwar kuɗin kake so duk za a iya baka ai, a irin wannan halaccin da kai mun a rayuwa ban haɗa kowa da kai, domin kai wani ɓangare ne na rayuwata. Ya ji daɗin maganganun na Surayya. A ranta ta yi tsaki ta ce, iyakar ta kenan, amma ka haramta aure a tsakaninmu da kai, za ka sha mamaki na. Kalaman yaudara yanzu ka fara jin su, muna komawa Najeriya na cika burina, kowa zai kama gabansa, tunda ba tare aka haife mu ba ai. Zamansa a Italy, hakika Surayya ta kwashi gabanta, domin hatta kuɗin da take tunanin za ta ba wa Bashir wanda take shirin aura da cewar ya jari duk daga Alhaji Ma'aruf ta same su. Don haka a yanzu ba ta da ciwon rabuwa da Ma'aruf. Kullum sai Alhaji Ma'aruf ya yi waya da Dr. Sami'a sau uku har tsawon kwanaki 3, sannan suka dawo. Wannan karan kayan da ya oda ƙalilan ne, tunda duk ya gama ba wa Surayya kuɗin. Dawowarsa ke da wuya, Surayya ta damƙa wa Bashir ₦400,000 ta ce ya je ya san irin kasuwancin da zai fara, domin tana son kafin ta gama istibra'i su yi aure a ce ya fara tsayawa da ƙafafunsa. Wai wai wai, murna da farin ciki wajen Bashir kamar wadda aka yi wa albishir da gidan aljanna. Dama tun gama makarantarsa bai samu aiki ba, ga maraici gaba da baya. Dama jami'ar Bayero ta Kano ne ya haɗa ta da Surayya. Hasali ma department ɗinsu ɗaya, Allah ya ɗora masa santa. Amma gaba ɗaya sai ya fuskanci rayuwa ce a gabanta, Duk da haka bai rabu da ita ba, domin tana yi masa rana, tana ba shi kuɗin hand out, tana kuma ba shi kuɗin acaɓa da kuɗin abincin da zai ci a makaranta. Don haka ya kasa rabuwa da ita, amma ya ci gaba da yi mata nasiha da son maida ta akan hanya har suka gama makarantar. Da gangan take faɗuwa jarabawa saboda ba ta son barin makarantar, don a ganinta da zaran ta bar makarantar ta koma gida mahaifarta Gusau, shi kenan jin daɗi ya ƙare mata, za ta koma rayuwar matsini. Don haka ta sargafe a makarantar, saboda kuma tsabar rashin kulawa irin na mahaifanta ba su taɓa tuhumarta akan daƙiƙancin da take nunawa ba, wanda ta maimaita shekaru har biyu tunda mahaifinta ya kama mata gidan da take ciki, ya kuma wadata ta da komai. Shi kenan shi dai burinsa, tunda shi bai samu damar yin karatun boko ba, a ce ‘yarsa ta share masa hawaye, ita ta yi digiri ɗinta. Hakan ya sa sam baya damuwa da komawa bayan da take yi. A cewarsa, ko a daɗe ko a jima, wata rana Allah zai taimaka ta samu kwalin digirinta. Haɗuwarta da Ma'aruf da yadda yake kashe mata kuɗi ya ƙara kashe mata zuciya, ta ƙara mayar da kanta tamkar wata marar kamun kai. Amma duk da haka Bashir na nan yana binta, yana son ta haka, yana kuma yi mata nasiha ta mai da hankalinta akan karatunta. Dai shi har ya manta ma ya yi wata jami'a, amma babu wanda ya farkar da ita sai Ma'aruf. Tun daga ranar da ta yi masa maganar aure ya ƙi, ta samu kanta da son yin aure da kuma son fita daga halin da ta samu kanta, har zuwa marin da ya yi mata. Ta duba ta gani don bai ɗauke ta a bakin komai ba ne ya sa yi mata hakan, da kuma tunanin ta rasa ma'auri ne. Dalilin hakan ta yanke shawarar auren Bashir kawai, ta kuma tsaya sosai ta rubuta kari ogan da yake kanta, tana sa rai daga wannan shekarar za ta bar jami'a. Tunda kuma sun gama zana jarabawar, abu ɗaya take jira ta yi yanzu, sannan ta koma garinsu ta natsu domin ta yi istibra'i su auren su ita da Bashir. Wato tana jiran sai ta tarwatsa yardan da Ma'aruf ke gadarar tana tsakaninsa da matarsa. Sannan za ta gwada mata tana da darajarta, tana da mahaifanta masu rufin asiri. Ba banza ba ce ita kamar yadda yake ɗaukar ta. Daga nan Gusau sai ta yi ba. Shi dai kan Bashir garau yake jinsa yayin da ya yi gida yana tunanin irin sana'ar da zai kama, domin dai Surayya ta gama masa komai. Ta ɓangaren iyayen Surayya kuwa, ba ƙaramin kuskure iyaye suke tafkawa ba wajen goya wa ‘ya'yansu mata baya su baro gabansu zuwa wani gari da sunan karatu, wai har a kama mata ɗaki. Ba uwa, ba uba, babu mafaɗi, sai abin da ta ga damar yi za ta yi. Hakika iyaye, da kun san illar da hakan ke jawowa, da kun yi kuka da idanuwanku, domin dai idan aka yi rashin dace ‘yar taka ta haɗu da sharrin zuciya da na sheɗan, to ‘yar ƙaramar marar kamun kai za ta koma maka. Kana can kana tunanin ‘yarka tana makaranta tana karatu, nan ko tana nan ta zama gonar wani ƙato, ya yi mata ciki su je su zubar su ci gaba da harkarsu. Ga sa ƙananan kaya, duk a nan tarbiyya ke daɗa gurɓacewa, amma idan za ka koma gida sai ka ganta da dogon hijabi, wanda ganin hakan sai ya ɗauke wa iyayen tunani ko zargin ‘yarsu tana ba daidai ba. Don haka ya kamata duk wasu iyaye da ‘ya'yansu ke jami'a, ko suna gabansu ko ba sa gabansu, su dinga ƙoƙari suna sa ido akan rayuwar da suke gudanarwa, kada su yi biris da su su nuna halin ko in kula, kamar yadda iyayen Surayya suka nuna mata, domin hakan ba zai haifar musu da ɗa mai ido ba. ‘Ya'ya dai amana ce a gare mu, kuma wannan amanar abar tambaya ce a ranar lahira, a ranar da babu wata inuwa sai inuwar Allah. Don haka dole mu kiyaye tarbiyyar da muke wasa da ita iyaye, ba ƙaramar al'amari ba ce fa, domin ita ce mataki na farko na ganin ‘ya'yanmu sun samu ingantacciyar rayuwa. Don haka, don Allah, mu ji tsoron Allah mu kiyaye. Ranar wata Alhamis ne Dr. SS Zaura da Dr. Zainab ke zaune a ofis ɗin Dr. SS. Hira suke yi mai daɗi suna ƙyalƙyale dariya gami da cin gyaɗa da fasiya.
Daidai lokacin wayar da ta SA Daura ta yi tsuwa mai nuna alamun an turo mata da saƙo ne. Ta ɗan yi nawar ɗauka gari da dannawa rubutun saƙon ya fito ɓaro-ɓaro da manyan baƙi. To masu sauraro, domin jin saƙon da aka aiko ma Samiha da shi, sai idan kun biyo mu a shiri na gaba. A madadin mawallafiyar wannan littafi, Hajiya Habiba Abubakar Imam.